Tsafta cikon addini, kwalliya ko cikar ado da kamala. Cikar kwalliya sai da kayan kyale-kyale, abubuwan ado irin na alfarma. Ina sarakuna, ina masu mulki, ina 'yan siyasa, ina 'yan kasuwa. Haka zalika ina samari 'yan gayu masu son su yi wanka kwalliyar su ta haska. Haka zalika masu sa agogo haɗi da gilashi. Ina yi muku albishir, bana kakakku ta yanke saƙa. Domin katafaren shagon Alhaji Yunusa mai agogon hannu da gilashi ya tanadar muku ingantattun agogunan hannu da gilasai kala-kala iri daban-daban. Haka zalika da links irin na hannu kala adon zamani. A ɓangaren agogunan hannu muna da ingantattu kuma dizayin kala-kala kamar Rado, Rolex, Swiss, Alfijir, Alharamain da dai sauransu, wato ingantattu, nagartattu kuma masu kyawo wurin kawa da kuma kwalliya irin ta zamani. Kai dai kare kallonka, ga sunan kala-kala, nau'i-nau'i. A ɓangaren gilasai na sawa kuma, ko su sai irin wanda ranka ke so, ga sunan kala-kala, nau'i-nau'i kamar Coat Eye, Proni, Police da Ramlex. A shagon Alhaji Nusa mai agogon hannu da gilasai muna marhaban da masu sayan ɗaiɗaya ko masu zuwa su yi sari. A ko da yaushe ma'aikatanmu suna haba-haba da kai, suna fara'a da nishaɗi. Shagon Alhaji Nusa mai agogon hannu da gilasai na na a cikin babbar kasuwar jihar Sokoto a shago mai lamba K315. Domin ƙarin bayani ana iya tuntuɓar mu ta wannan lamba 08035987095. Zan maimaita, 08035987095. Muna yi muku lale marhaban ko yaushe sai kun zo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu a ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci. Da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na sharhin dambe, shirin da kan tattauna akan muhimman batutuwa. Haka zalika ya yi duba, ya yi zagaye cikin ƙasa domin kalato muku labarai da kuma zumma yin sharhi da kuma a faɗakar da ku akan wasu abubuwa da ba ku sani ba. Muna yin sharhi akan damben da an kai, muna yin hasashe akan damben da za a yi nan gaba. Haka zalika muna yin fashin baki akan wasu al'amura na yau da kullum in sun taso masu buƙatar a yi fashin baki akan su. Godiya ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya masu aiko mana da tambayoyi da kuma shawarwari. Haka zalika masu a ƙalubale da kuma masu yi mana addu'o'i na fatan alkhairi, duka muna gode muku. Akwai ɓangare na masu tallafa ma shi wannan shiri domin ganin shi wannan shiri ya riƙa zuwa gare ku a ko da yaushe, musamman Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau da Alhaji Ali Mai Zinari. Haka zalika Sokoto akwai Alhaji Nusa Mai Agogon Hannu. Muna da Alhaji Aminu Fansi da Alhaji Abubakar Dan Kaduna da Alhaji Babangida Baka Son Asaba a bari, duka nan garin Sokoto. Kano muna da Alhaji Ali Koki. Maiduguri akwai Alhaji Sa'idu Maiduguri. Shamsu Gwamma Jama ba zaman manta da shi ba, shi ma yana iya nashi ƙoƙari. Haka zalika wato duk wasu waɗanda ba mu kama sunansu ba, ba don ba su tallafa ba ne gaskiya. Akwai su da yawa, jiya, shekaran jiya ko suna iya nasu ƙoƙari. Ƙofa buɗe take. Mutanen Chadi gaskiya sun yi korafi cewa ba mu kama sunayensu. To in mun ka ce mu ka san abubuwan da yawa mu ce mutuwa ta shiga kasuwa.
To mutanen Chadi muna godiya gare
Muna godiya ga mutanen Chadi da mutanen Libya.
Libya. Kai har da Mali.
To da mutanen Nijar.
Sosai, uwa uba.
Ina yin mutanen
Domin wata ran idan kuka ji abin da yasa ba mu cika ma faɗin Nijar din ba.
To su ne a Libya.
Nijar da Najeriya kamar duk ɗaya ne mu yawan lokuta muka ɗauka gaskiya.
To duk ɗaya ce, amma dai duk da haka nan Ni dai ina yin mutanen Nijar.
Wannan gaskiya ne.
Kaga Alhaji Ada da mu matashin nan na wanda ke zaune a Cote d'Ivoire da Alhaji Shehu Mai Katanga Yasin, duka su waɗannan mutanenmu ne a ƙasar Nijar. Mai gidana Alhaji na Salim Maradi ma yana ce Shamsu, in ce zan kama sunan kowa to abubuwan suna da yawa.
Na'am.
Shamsu Shagon Niga, kafin mu ci gaba muna ganin ƙoƙarin da kuke yi wurin subscribe a wannan sabbin channel channel namu, musamman Shamsu Shagon Niga TV da Matasan Dambe TV. To muna ƙara godiya saboda Shamsu Shagon Niga TV nan da kwana 2 zuwa 3 da yadda Allah buƙatar da ake nema ta biya, kuma haɗin kanku ya ja wannan.
Wannan gaskiya
To irin wannan haɗin kai da kuka ba da muna son ku ba Matasan Dambe TV Shi ma ku riƙa yin subscribing a wannan channel yanzu.
Shi ma Shamsu Shagon Niga ci gaba da ruwan subscribing ɗin.
Yau zan gani yau zan gani subscribing 700 muke so. Don Allah duk wanda ya kalli wannan tasha ya je tasha Matasan Dambe ya yi muna subscribing.
Ya shiga Shagon Niga TV.
So da kuma akwai tashar Turanci da aka buɗe domin mutanenmu da ba su jin Hausa na wasu wurare wanda ake kira Ɗan Tambol Ɗan Sokoto TV.
Shamsu Shagon Niga TV.
Shi zai ka riƙa kawo muku shirye-shirye da Turanci. Zai kawo muku sharhin dambe kai tsaye kila na final da Turanci.
Na'am.
Kuma insha Allah in mun samu dama mun kamar yadda muka gaya muku a tashar gidanmu Arewa za mu kawo muku live coverage na shi wannan wasa na ƙarshe ranar Asabar 20 ga watan tara shekara ta 2025. Shamsu.
Na'am.
Akwai wani bawan Allah da daddare da ya kira ni ya yi min wata magana wadda ya ce ya kamata a faɗakar da 'yan dambe akan ta, da ita za mu fara.
Na'am, wannan
Yake cewa 'yan dambe, zama wuri guda ga ɗan dambe matsala ne.
Na'am.
Akwai abubuwa da dama da ke sa ɗan dambe ya yi zaune wuri guda.
Na'am, wannan gaskiya ne.
Akwai wasu da suka sa ya tahima. To za mu yi duba akan waɗannan sannan mu shiga wato hasashe kan dambe-dambe da za a buga.
Na'am.
Me ke sa me a illar ɗan dambe baya yawo? Wace irin illa ce yake wa
To, idan aka ce ɗan dambe yana zama wuri ɗaya.
Bai zuwa ko ina.
To akwai dalilai daban-daban waɗanda ke kawo zama wuri ɗaya ga ɗan dambe.
Na'am.
Wanda kusan kamar cikinsu duka zan yi bayanin cewa babu wanda ke daidai gaskiya, ko wani dalili ba daidai ba ne ba.
Na'am. Ta.
Na farko, kafin in je ko ina zan fara da misali akan Bahagon Alkansila babba, Bahagon Jamilun Bangi. Ba wai ba su zuwa ko ina nake magana ba, amma dai ni wa'annan duk misalan da duk wanda ke kallon dambe Najeriya idan dai har za ka yi mai tambaya game da wannan dambe, ina ga jiha ɗaya ce zai buɗe baki gaya ma, ita ce Katsina. Kuma ni ina sa rai cewa Bahagon Alkansila idan da a ce yana zuwa wasu wuraren da yanzu tasirin shi duba da jaruntaka shi da sauransu da shi Bahagon Jamilun Bangida yanzu tafi haka.
Gaskiya ne.
To amma zaman su Katsina a zama ne wanda yana da dalili. To amma dalilin duka dai duk wani dalili da ba za a kawo gaskiya ba bai gamsarwa, ba mai kyau ne ba, gaskiya bai da amfani. Wani kuma a'a, wannan mai gidan damben maybe na zo ina ba kowa ba, ya riƙa ni na tashi yau na zama wani abu. Ganin nake kamar idan na bar gidan shi na je wani wuri na yi adawa, kamar na yi adawa da shi ne, a'a, ko kuma ko na ɗaga da gidan shi na je gidan wani gidan dambe ban wuce sati ɗaya ko sati biyu dole sai na dawo.
Gaskiya ne.
Wannan bai hidda jaruntakar ɗan dambe, bai hidda jaruntakar ɗan dambe.
Haka zalika in ka duba.
Saboda shi kan shi Bahagon Alkansila barin cewa cikakken jarumi ne ba ma, a yadda yake zaune wuri ɗaya gaskiya da ma tasirin shi bai kawo haka ba.
Da yanzu damben ya fara mishi barkwanci.
Da yanzu ya fara mishi barkwanci. To amma tsabar jaruntakar da ke gare shi ce. To irin Bahagon Alkansila idan ya bar nan tasirin shi zai fi hitowa. Sannan yana da kyau ka riƙa yawo. Akwai wanda ba ka ganin shi Katsina, balantana dan bai haɗa ku. Wani in an bar Katsina ko da zaka je wata jihar, zaka je ka je ne zaka je ka koyi wani sabon dambe. Zan baka misali da Shagon Jango.
Haka ne.
Ka sani, na sani, kowa ya sani.
Gaskiya ne.
Mafi yawan damben shi Ibadan ne.
Ibadan ne da Alaba.
Yawwa, ya zo nan Sokoto da cewa yana son ya koyi damben Arewa.
Haka ne.
Na jinjina mai wannan lokacin sosai. Saboda ya zo Arewa ɗin ya ɗan jima nan. To amma kuma akwai wasu 'yan abubuwa da suka ba da shi wanda idan da a ce tun can farko Arewa yake, ko kuma in ce yana yawan yawo ne, to insha Allahu ba za su bashi, don yana da matsalar dambe da Bahago.
Gaskiya ne.
Idan da a ce yanzu ko yaushe yana ka je gidan wannan gidan nan mai je wancan. Duk gidan damben da ka je za ka samu kwas na goro maɗa a ciki. Za ka samu na Jamus. To idan aka ce yau na Sokoto ya baka shawara ba ta yi ba, ila ka je Katsina ko ka je Kano, to wanda ke Kano za ta iya shi ya fi sanin damben Bahago.
Eh, sai ya koya maka yadda za ka yi kai damben Bahago.
Don haka ga yadda za ka yi.
Wannan gaskiya ne.
Idan Sokoto na Sokoto bai baka normal ba, ka je Kano ya baka normal, to yake yanzu abin yake na. Amma akwai 'yan dambe da yawa waɗanda idan suka bar gari suka ɗaga, hakan na kawo musu matsala.
Gaskiya ne.
Kwanakin nan ɗaya an yi ɗaya.
Ta.
Bahagon Umaru.
Gaskiya ne, dama nan nika son mu dira.
Ya bar Sokoto, farko ya je Katsina. Bai bige kowa ba, ya yi dambe kuma.
Ya yi kwana ɗaya.
Ya je Kano.
dambe da Hayatu Shagon Inda, wannan gaskiya ne.
Sosai. Ya je Kano. Ya dambe da Ayi Kullum. Ya dambe da
Babu kisa. Shagon Garkuwar Musan Kaduna.
Yawwa, babu kisa.
Ba kisa nan wurin.
Ya je Diye.
Diye diye Abuja.
Yau ina ji ya ɗauki kwanaki kamar tsawon sati ɗaya da wani abu da yadda aka yi, in ma bai kai biyu ba. Amma yau, har yau ɗin nan da ake magana, babu wanda Bahagon Umaru ya bige.
To lalle ko ya buge dai, bidiyo kawo yanzu bai kawo kasancewar tun da duk da suna da YouTube channel a nan gida na Ali Zuma, gidan damben Ali Zuma.
Babu wanda Bahagon Umaru ya buge.
To har yanzu dai kawo yanzu mu ba mu ga misali kisan ba ko da an yi
Babu shi ai inda in an yi shi, mu babu yadda za a ce ba mu sani ba.
Insha Allah za a sani.
To abin da ke faruwa kenan. To yanzu gashi ya je bai bige kowa ba har yau. Sannan idan da son samun ma mai gidan damben Sokoto ne, da yanzu ya dawo.
Gaskiya ne.
To idan da yanzu ya dawo, to zan ce fa kamar ya je ne kawai. Ya je ya zagayo. To amma idan da a ce yana zama duk irin cikin wuraren nan, ya san dan dambe wane wane ya yi dambe gabana. Don haka duk inda ta haɗa ni da shi, na san yadda damben shi yake.
Gaskiya ne.
Na san yadda zan mai. To kaga wannan duk cikin abubuwa ne waɗanda matsala ce ga ɗan dambe. Ba zan mance ba, akwai wani mutum Kano.
Gaskiya ne. Haka.
Ya matsa min da cewa kullun yana yawan matsa min Musa bai fita. Musa jarumi ne. Ya kamata a ce ɗaukakan Musa ta wuce nan. An yi wannan, an yi wancan. Muka yi magana da shi, sai ke ce ya kamata Musa ya zo Kano. Kuma idan Musa ya zo Kano, ya ɗan jima Kano.
Gaskiya ne.
Ko da ya zo ana ɗan bige shi, amma ya jira dai Kanan nan. Ya gano damben wasu da yawa daga cikin nan wurin, kuma ya koyi damben Kano. Tsarin damben Kano, idan na ce tsarin damben Kano, ba yana nuna yana da bambanci da damben ko ina ba ne ba. Yanzu akwai wani ci gaba da damben Kano ya samu na za ka ga har wurin training ake fita.
Gaskiya ne.
Kullun. Kuma shi ɗan litar kanshi yake zuwa da 'yan damben nan wurin training.
Gaskiya ne.
Ana koya musu training ɗin duka, kari da sauransu. Wanda akwai 'yan dambe da yawa waɗanda idan da a ce suna da dabarar dambe, da yanzu tasirinsu ya kai ya wuce inda ake tunani.
Gaskiya ne.
To ka kama Musa. Musa, mutane su sani Musa ya fi Ali iya dambe. Musa ya fi Ali iya dambe. Amma me Ali ya fi Musa? Ali ya fi Musa shiga wurare yana dambe. Don haka dole dole ya fi Musa zama jarumi, saboda duk inda Ali zai je yanzu an san shi. Kuma ya san damben mutane da yawa. Waɗanda ko yaushe ina ba da misalin cewa Dogo Mai Takwasara, Dogon Kyallu, Garkuwar Cindo. Wa'annan duk inda aka fito sun yi ta buge shi, amma yana haɗuwa da su, yawan haɗuwa su wurare. Da aka zai tsaya ne still yana kallon ga yadda wane ke ya zan yi mai, ya zan yi mai, har ya zo ya gano bakin zaren.
Yau da gobe, yau da gobe. Gaskiya ne.
Aka zo ya dawo, wasu ya rama kisan sosai, ya aza musu kisa uku, wasu kisa huɗu da sauransu.
Gaskiya ne. Haka ne.
To gaskiya ba ƙaramin tasiri ga matsala yake ga ɗan dambe ba na wuri guda. Kamar yadda 'yan dambe idan suna kirari can har yau ma kai za ka ji sun ce ɗan damben uwa gida uwa ka ubanka. A ga akwai wani waƙa wanda ya ce ɗan damben gida shege na ko bai saba da gomotsu ba.
Ba fashi ne da an ka haɗa shi dambe da Garba na Babban Rami garin Rijau.
To.
An yi shi Mahara ne, Mahara ba Rijau ba.
Mahara.
Gidan dambe ya cika, ana kurin ba fashi zai hidda kice wuta.
Wallahi.
Zai yi dambe da shi da kai ɗan hajo ne. Eh.
Na'am.
Ba fashi na Beri, shine da shi da Garba na Babban Rami. An ka kira, an ka kira, an ka kira, ba shi ce ya yi kiran ba fashi. Ya sake ya yi kiran ba fashi. Ya sake ya yi kiran ba fashi. Sai ya laɓe ƙi hitowa ya ce ɗan damben gida shege na bai saba da gomotso ba. Bai san gudun yaƙi ba. Zaki ɗan mutanen Beri. To irin wannan fa tana faruwa.
To shine shi ke wannan bayanin.
Sosai tana faruwa.
Bahagon Dutse ma da kuka gani ya dambe kawai sosai, amma yana fita.
Bari mu ba da wani misali nan Sakkwato, akwai wani yaro da aka ce ma Abin Inda.
Eh, sosai.
Lokacin Bahagon Umaru ya gagara, akwai wasu jama'a da sun kai magana da Abin Inda, to ka zo ka gwada sa'a. Abin Inda sai da ƙarfe 6:30 ta yi ya kira ya ce bai samu mashin ba.
Duk matsalar ɗan damben gida kenan ta. Bai yawo kwanan baya babu yadda baka yi ba.
To ka gani.
Na kana so ka Matasan da ka tasowa, mutane da yawa suna son su riƙa taimaka musu wanda ina daga cikin Yawwa, duk wannan 'yan damben na Lokobi ƙarƙashin Alamin suke.
Eh, musamman 'yan damben ga na Lokobi, ka san ni ne chairman ɗin su wani ɓangare.
Ya yi magana da nasta da komi gab da auren shi abin in dacewa zai je Katsina, za a sa ma damben kuɗi da komi. Har in nashi ya ba da aka yi waya. To amma da yake dan damben gida shege ne.
Bai saba da gwamnati ba.
bai samu Bai samu zuwa ba.
Bai samu zuwa ba saboda bai
An kira shi ya dambe da Bahagon Umar kuma ya ƙi zuwa. To duk waɗannan matsalolin suna daga cikin matsalolin. Yanzu yaran nan yan Lokobi, kamar shi Tambur ko yaushe yana ta bayani cewa yaran nan da a ce suna za su samu training, da sai dai a zo nan gidan nan min Sokoto a nemi Sosai.
A nemi Jamus ko Arewa ta ba.
Sosai sosai.
Wannan gaskiya ne. Shamsu, shi yawon da Bahagon Umaru ya yi daga Katsina, Kano har zuwa Abuja. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu ga abin da ya hidda shi ya gani, duniya ta gane shi a ga jarumta ta jarumta na ya nuna ta.
To kashi 30 ya nuna, kashi 70 bai nuna ba.
Ta.
Saboda mene? Gaskiya ba zan ɓoye ma ba, ni kaina na yi tunanin cewa Bahagon Umaru in ma ya bar Sokoto ya fita zai yi bige-bige. Ka san me hujja? Bigewar da aka zo ana mai yan kwanakin nan, sai nake ga tunanin kamar a'a, yaran da ke nan ne sun ka gano damben Bahagon Umaru. Don haka ya ɗaga, ni ma ina ji mai daɗi, bari ya je ɗan kaso. In ya kaso mura ɗin shi ya dawo, sannan ya sake dawowa ya ci gaba daga inda ya tsaya.
Gaskiya ne.
To amma kuma da ya fita, still dai matsala ce dai. Da ya fita gashi an je Katsina, an je Kano, gashi daidai. Kullum ina yi ma mutane bayani, idan mutum 1000 suka shigo gidan dambe, mutum 999 wata ko Kisa ne sun ga to babu wanda ya bige.
Kisa sun ka to kallo. gaskiya. Ya muti ya wace ba kisa suka zuwa kallo.
Ya yi dambe Kano wanda ku kai minahiki ne zaka yi ba mai Ka san marambaci ne.
A, ya yi dambe. A madambaci.
Saboda ya dambe da ai kullum, wanda shi ai kullum dai kamar jiya ɗin nan ma sai da bi shagon auren tunga.
Jiya ya buge Eh, wanda ya buge shi ya tsallaka buhu ya faɗa bayan hili ɗin.
wanda kisa da na biyu ne.
A to kai na me da dariya, tunda abin da ya faru ne, ba wai ƙirƙira abu ne na faɗi ba. Allah ya sauwaka.
To ka gane, ka san ai yana daga cikin abin da ke faruwa ga 'yan dambe. Yanzu za ta iya shi shagon auren tunga wannan duka bai ma san abin da ya faru ba. Tun da shigowa ya cikin hili yana cewa a cigaba da dambe.
Gaskiya ne. Na ga ya riko ai kullum. Ya ce sai an koma.
Yana cewa a Bai ma san an somar da shi ba shi. Shi abin da ya ɗauka dambe ne kawai kila ake Ko a'a ko kuma a'a rikicewa ne.
kai ko. A'a, ana kai ya muci ne, ana kai ya muci sai ya taki buhu ya hita. Bai ba duka ya kai shi waje ko?
Wai
Shi shagon Audun Tunga.
Ka wadda Allah ya hankuri amin da Allah. Wallahi duka ne, balbalin bala'i ne ya sa shi. Ai duk abin da kaga ya kor bera ya shiga wuta, ya futa zafi ne ai.
Gaskiya ne. Ina ka san Oleg Maskaev a shekara ta 2005 ya bugi Hashim Rahman, shi ma ya fita ta A'a, bisa roba ya faɗa har cikin masu commentary na bayan hili.
Ya arsa na ahoro. Eh sosai, akwai irin haka na shi masalaka na ganin shi da Bahagon Umaru.
In baka manta ba. Eh, Silaka.
Ina ganin ibaran ne ko?
Eh.
Wanda ka san step ke gidan damben da duka da Bahagon Umaru ya ji duka. Ya je gaba ɗaya can ya faɗa wanda sai da aka yi doshi, wanda shi Bahagon Umaru ina ga ya mamaye muna bayanin cewa ma babu kisan da aka mai wanda bata mai da irin wannan.
Wannan gota ta ruwa. Wanda bata mai rai kama wannan duk da Eh.
Alamin Sokoto. Akwai wata magana da wani bawan Allah ya kira ya min.
To.
Wanda ni ba ina kira a yi ne ba, a'a, amma kamar abin zai kayatar.
Haka ne.
Shi ɗan liti in ya je ko shi zai iya haɗawa.
Gaskiya ne.
Mutane musamman wuraren Nijar, Libya, suna da ƙishirwar yau a ce Bahagon irin Dogo Mai Takwasara, Dogon Dogo sun yi bidan da Autan Mamman. Jiya wurin ƙarfe 11 ko ban Allah da ya yi kira na ne yana mun maganar. To ko da ya kira ni da shi da abokanansa da gidan dai babu iyaka, su dai dan Allah sun ga hira a wannan, ya sunan shi ma, wanda ya hira da AA Funtuwa, ya hira da Autan Mamman.
Abokina Abubakar Adam Funtuwa, Gaskiya ne.
Sun ce su idan suka je ya ce bai dambe da Dogo Mai Takwasara, kamar an daka musu mashi ne a zuciya. Kuma in bai yi da Dogo Mai Takwasara, don Allah ya zo ya yi da Dogon Dogo, su abin da suke buƙata kenan.
To Shamsu, ya za su Shamsu. Shagon Niga. Shagon Niga.
Na'am.
Wannan abin da ɓangare ɗaya ne sai mutane su zo su yi ta korafi irin wannan. Abin da nake so ka fahimta na farko, Dogon Dogon nan ya ce shi bai yi, Autan Mamman ya ce bai yi, Mai Takwasara ya ce bai yi, Autan Mamman ya ce bai yi. Mutunci a gidan dambe gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Girmamawa gidan dambe gaskiya ne.
Gaskiya ce.
So saboda haka.
Tun da sun riga sun yanke makan su hukunci, menene na cewa dole sai sun yi damben nan, Shamsu?
Shikenan. Ai Dogon Sani da shi Dogo Mai Takwasara.
Babu yadda ba a yi ba nan Sokoto, 200 an samu suna.
Babu yadda ba a yi ba, su ci gaba da damben har kuɗi aka sa musu, akwai ma ɗan bayan fili da ya zo ƙara ba su ba.
Mutum ne ka yi mishi wani abu na mutunci, a rai ne ya ji daɗi har yana kallon ka da ƙimar ba zai ma sake yin dambe da kai ba.
Amma ni zan gaya ma wata magana ɗaya. Ni dai tuce inda aka fito, ina jin jina wa Autan Mama kan rashin dambe da ya da Dogo Mai Takwasara.
Dogo Mai Takwasara.
Amma me ni idan yau dambe zai haɗa Autan Mamman da Dogon Dogo, gaskiya yana buƙatar a yi wannan damben shi. Saboda a yanzu ƙasa
Eh, ra'ayi riga ce, kowa da irin tashi.
Na'am, a yanzu ƙasa za ka ga akwai waɗanda ba sa dambe da Ali Kanin Bello. Garkuwar Kurma bai dambe da Ali Kanin Bello.
Bai.
Amma kaga yadda ya somar da Musa gaban Ali. To ni irin wannan ne ni bana masu. Ni irin wannan dangantaka ba bai yiwa ni yanzu Shamsu Shagon Niga ba ka yi da ni ka somar da Al'amin gabana.
Shamsu. Wato Shamsu, babban abin da ɗan kallo ya fi so.
Yadda Bahagon Mai Takwasara yake haka ake.
To.
Bahagon Mai Takwasara ya bayanin bai dambe da Ali Kanin Bello. Bai taɓa kama Musa ba ko by mistake.
Bai taɓa kama shi.
To wannan ni na fi tunanin ita ce cikakken girmamawa.
Gaskiya ne. Shamsu, za mu duba wasannin da an kai jihar Kano, duk da mun riga mun tattauna kan guda cewa hirar tsakanin ayi kullum da shi da wato Dugu-Dugu Shagon Audun Tunga. Ya damben kaga yadda ya kaya, kamar damben su yanzu yana ɗaya daga cikin damben da ke burge 'yan kallo, Shamsu, saboda ana tsayawa ana Kowa bai tsoron wani ne ko kuma a'a, me ke faruwa ga wannan damben?
Sosai. Sosai sosai. To, Shagon Auren Tunga babba ne. Shi kuma jini a yi kullum mai lokaci ne. To da suka haɗu, gaskiya shi Shagon Auren Tunga, duk wanda ya san damben shi ya san Shagon Auren Tunga bai damben karuwanci.
Bai.
In ya zo, Shagon Auren Tunga kan tsaya ya dambe mafi yawan lokuta.
Wannan gaskiya
Ba na ce gaba ɗaya ba, mafi yawan lokuta yakan tsaya ya dambe. Sannan ɗan dambe ne shi ma irin wanda ya fi son a yi ta ta ƙare haka.
Ya yi son a yi Kwarai da gaske.
Ko ya faɗi ko yaya. To gaskiya abin da zan gaya ma game da wannan damben shine, ni na san maybe in banda yawan nan a rashin yanayin 'yan dambe da yawa suna sun yi Sokoto. Maybe Shagon Auren Tunga maybe ba zai so a haɗa shi dambe da ai kullum ba.
To, tun gaskiya ne.
Saboda akwai damben da ke ga ai kullum wanda Shagon Auren Tunga yana fusata shi.
Gaskiya ne.
Shagon Auren Tunga abin da yake buƙata ku tsaya ka ɗauko in ɗauko a yi tarhewa. Shi kuma ai kullum. Shi kuma hannun kari ne da shi, na gaya ma yana da ƙari fiye da duk yadda ɗan dambe mutum ke tunani.
Ya dafa ya buga, ya dafa sai ka kai naushi ya kauce sannan shi buga.
Ya dafa ya buga, sannan ya kafa. Sai ya kakawo noshi sai ya kauce, shi ya yi ma duka na ƙwarai.
Wannan gaskiya ne.
Idan ya ga dukan hannun shi ya yi ya ɗan taɓa ka, zai ɗauka kafa ya ida ka, da yana ganin ya yi ma Dogon Dogo haka, ya yi ma boka haka.
Gaskiya ne.
Dogon Kyallu.
Gaskiya ne. Lissahi tsakanin Garkuwar Cindo da Dogon Messi ya kai 5-2 yanzu.
Na'am.
A jiya a jihar Kano Garkuwar Cindo ya buge Dogon Messi. Amma abinda mutane ke kiran musu ne muna magana cewa ya kamata Dogon Messi, tunda bai ɗauki dambe da Garkuwar Cindo serious ba, yanzu shi ke faɗuwa da kan shi in ya ga kamar zai wahala yana dukawa ya dafa.
Sosai, sosai.
Ya yi haka nan Katsina, ya yi Sakkwato, ya yi ina. Ka yarda cewa Dogon Messi damben shi da Garkuwar Cindo shi ke faɗuwa da kai ne, ko kuma abu azaba ce ke kai shi ƙasa?
To akwai mutane abin da ke son su fahimta. Garkuwar Cindo da Manu ina daga ciki. Zurkan ne Bahago Shamsu na Emi.
Wannan mai gaskiya ne, na gane, na gane.
Yana daga ciki mai jaruman Dambe TV. Yana daga cikin waɗanda ke cewa idan suna bugun, idan Manu ko Garkuwa suna dambe, idan suna duka, kai za ka rena dukan hannunsu ne. Saboda me? Za a ga ba wai ana cije baki ne ko kuma ana wub da abin nan ba, amma sai ga sun alahanta mutum. To mutane su abin da ba su fahimta kenan da Garkuwar Cindo.
Iya naushi ne ko?
Ka san na ce mai ana kai prof ga dambe, to Garkuwar Cindo ya kai prof.
Ya kai farfesa kamar yadda
Gaskiya ni ban ga, amma mi Dogon Messi jiya ya yi ƙoƙari a damben nan, duba da cewa ya jima bai dambe, ya jima da yana da rauni. Wanda duk wanda zai duba zai gama akwai kyalle a kabashi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, har yanzu akwai.
To gaskiya ni ban ga hannun haka. Duk da dai jiya ni kana faɗuwa ta bani mamaki tashi. Amma dai idan ka ce wai Garkuwar Cindo bai mai komai ba je taɓa kanshi, a baka san Garkuwar Cindo ne ba.
Gaskiya ne, wato bugu ne ya kan mishi ya faɗi.
Bugu ne ya kan mai ya faɗi.
Wannan gaskiya ne.
Sannan kuma ba abin kunya ne ga Dogon Messi ba, saboda babu ko babu komai ya jima bai nan. Sannan kuma Garkuwar Cindo duk wanda zai bige har gobe har jibi har gata, ban sanan mai inda aka yi ba, amma dai a iskan da ke zuwa bai kamata ka ci ka kalli Garkuwar Cindo ka ce don ya bige wani wani ya lalace ba, gaskiya ya wuce nan.
Har yanzu muna nan cikin wannan shiri namu na sharhin dambe, inda muke kawo muku wato bayanai da kuma fashin baki akan lamuran yau da kullum, musamman wayanda suka shafi harkar dambe. Kada ku manta, masu buƙatar memory card na tsaffin waƙoƙin dambe ko na waƙoƙin gargajiya, har yanzu muna gabatar ma mutane, muna yi muna tura musu a duk inda suke, tun daga Ɗan Anaci har zuwa Audu Waziri. Muna da su Abamu, muna da Musa Bube Ɗan Gulbi, muna da Ibrahim, muna da Abamu, muna da Tsogo Kanoma, muna da Wakala, muna da Abu Waziri. Haka zalika a ɓangaren waƙoƙin gargajiya wanda ba su shahi dambe ba, su ma muna da tun daga na Rambaɗa har zuwa masu yi yanzu insha Allahu. Shamsu, da wuta ta yi wuta, rigima ta yi rigima jiya, dambe ya kwana Jiniyo Ramadan da shi da Dogo Mai Takwasara, dambe ₦100,000 yau. To nan ne mutane suke jiran su ji abin da Shamsu Shagon Niga zai faɗi. Kasancewar ba a dai taɓa yi gaban Shagon Niga ba, ya dai gani ga bidiyo, amma ga damben za a yi gabansa. Jiniyo Ramadan, Dogo Mai Takwasara, a damben ₦100,000.
Na'am.
Kahin mu kai ga shi hasashe da abin zai kaya.
Na'am.
So da yawa mutane suna ganin wannan damben ba ma kyau zai yi ba. Saboda na farko yanayin damben kowannen su shi ke nuna cewa kamar damben ba zai yi kyau ba. A naka ɓangare kana kallon cewa irin salon damben su biyu za a ba 'yan kallo abin da aka suka buƙata a Sokoto?
To, gaskiya wanda ya ce haka nan ban ga laifin shi ba, amma yana so mutane su fahimci abu ɗaya. Wanda duk ke dibin ba damben su ba zai kyau ba yana da hujja ne gaskiya, kuma ya san dambe ne. Saboda mi? Saboda Junior Ramadan yanayin damben shi, shi kashi za ka ga cewa yanayin damben rataya ne. Kuma yawan lokuta Junior Ramadan ya fi so sai ya riƙe ka.
Gaskiya ne.
To amma mi nake so mutane su sani, wannan abin da ya faru jiya za ku ga kai ya ɗauke wuta. Magana ta cewa damben yau ba zai yi kyau ba, mutum ya janye ta a lissafi wallahi.
Na'am.
Damben yau zai yi kyau fiye da yadda kowa ke tsammani. Wanda sau da yawa na sha in zo in faɗa, ba da jima ba na faɗi. Duk ɗan dambe a yanzu a ƙasa, ɗan dambe mai matsala dai. Matsala dai mai matsalar dambe babu kamar Junior Ramadan.
Na'am.
Za mu zauna ne mu kalli wasu abubuwa guda biyu.
To.
An tada Alasan, aka tada Dogon Dogo, aka tada Dogo Mai Takwasara. Dogo Mai Takwasara ya zo yana ce ma Alasan ya bashi fansa.
Ya bashi fansa.
Yayin da shi kuma Junior sai ya zo da ƙarfi sai ya tare. To dubin da muke, matasan Gurmaɗa sun taso, su ma sun zo sun ce da su za a yi. To kawai sai abin mamaki. Sai Junior Ramadan ya dage, ya dage, ya dage, lalle shi ba yana buƙatar sai an yi damben nan. Lalle shi fa yana buƙatar sai an yi damben nan. Kusan a wannan lokaci 'yan damben da za su iya tsare ma Dogo Mai Takwasara gidan wuta haka nan har ya tsorata shi yadda kai da gani ka sani, ba su da wani yawa. Wallahi ba su da wani yawa. Ba kowane ɗan dambe ke taso ya tsare ma Dogo gidan wuta haka ba. Tambola ya shigo gidan dambe, Junior Ramadan ya ɗaura hannun shi ce, "Ciyaman, dambe nake son yi." Ce, "Kai, ina Gurmaɗa ina?" Sai ce, "A shi ga wanda yake son dambe da shi na. Tambola ya burge ni." Sai ce, "A zo a yi, kai na ɗaya hannun ka zo ku yi." Haka ake. Sai yan kallo suka zo suna ba da wasu abin nan. Wanda akwai bawan Allah da sun yi ta magana akan cewa mu tattauna akan abin da matsalolin da yan kallo ke kawowa. Bawan Allah mai gidan dambe shi ke ɗauki yan dambe ya kawo abin shi. Rashin lafiya su ne. Shi da ya yi musu. Shi ne wurin kwanansu, shi ne kuɗin abincinsu da komai. Kai ɗan kallo yanzu mai hujjar ka na kai ka zo ka ce wai wani bai dambe? Idan kana son ɗan dambe, yi ƙoƙari ɗauki abin hannunka ka taimaka mai da shi. Je ka nemo mai wani taimako ka bashi. Kuma idan wanda ya san dambe mai hankali shine idan ya ga ɗan damben shi ma zai tashi hankali cikin gidan dambe, hana shi zai yi. Rigima idan ta faru, in ka san farkonta baka san ƙarshen ta ba.
Gaskiya ne.
Ka Duk yadda ɗan dambe kake da gaskiya, amma ka sa kana nuna kana son a sa so a yi rigima, bai daidai ba, bai daidai ba. Jiya na raba Bahagon Ramadan da wani bayan ya to gidan dambe. Ba haka nan ake gaskiya kallon dambe ba. Idan ɗan dambe na abu, kai ɗan kallo ka tsaya matsayinka.
Kowa ya tsaya matsayi ne. Kowa ya tsaya matsayi ne. Shi ma ya tsaya.
Mai gidan dambe shi ke da damar da zai aza dambe. Yau wanda zai zo ya ihu, idan har ya kai zai ce wai ba wani bai yi da wani, idan ya kai ɗauki 500,000 ka ba wancan magani ƙasa, sai mu tabbatar da ka isa da shi.
Wannan gaskiya ne.
Wanda shi mai gidan dambe ya bayani jiya, ya ce babu yadda za a yi shi wani ya zo ya nuna mai shi zai tsara mai dambe cikin gida, aikin shi ne shi zai yi. Don haka Dogo Mai Takwasara ya burge ni kuma. Ya karɓi speaker ya ce ko ƙaramin yaro ya kama shi dambe zai yi.
In yau ya hito dambe Wallahi shi na yi.
Yana zai yi.
Wannan gaskiya ne.
Haka ake to ga hannu ɗaya su wayannan da ke ihun ma, shi Dogo Mai Takwasara ya yi magana wadda su in sun sani su fahimci, su dan maji kunya nan wurin.
Kaso nawa za ka ba Jiniyo Ramadan, kaso nawa za ka ba Mai Takwasara in za a wannan damben? Ba ka sa shi kan wannan?
A sai na yi.
To mu je ga okay to.
Wallahi sai na yi.
To.
To.
Wa hake sa ran zai nasara?
Damben su. Gaskiya mafi yawa abin da na ɗaukar damben su, a tashi ba wanda ya bige wani.
To idan damben nan zai yi kisa, ina haka sa ran?
Na'am. Dogo zai faɗi.
Ni a hujjaka ko sai an yi in an dawo ka faɗi?
A ina da hujja.
Mi a hujja?
Ai so da yawa ka san ina gaya ma cewa Dogo fa ba ƙarfi ne bai da ba, ba wai dambe ne bai da ba. A ƙarhin shi ya ragu, sannan kuma lokaci ya janye.
To amma ya ce har yanzu zuciya ta ba su tare ba, kuma ya nuna haka nan.
A yaushe?
Shekaran jiya da Eh.
Dambe shi da Alƙanan Bello? Babu shakka.
Eh, sannan kuma da
Babu shakka, amma ni dai gaskiya dambe da Alƙanan Bello shi ba shi ke nuna yanzu kana cikin zafi ba. Wannan ka san shi tun yana ɗan ƙaramin yaro, ka san shi, ka san damben shi, ba shine issue ba.
Musa ya duka har ƙasa ya je ya roƙi Dogon Kyallu shi ba shi fansa, Ya ƙiya.
Ya ba shi fansa.
Ya sake zuwa ya duka gaban Tambuwal ya ce don Allah a taimaka a haɗa su dambe da Dogon Kyallu ya ba shi fansa. An ce an samu sa naira 50,000 ne ya ko 100?
Yawwa, na'am, 50 ne, na buƙatar dama a zo nan.
To, dubu hamsin cewa yana son ya rama kisansa ko yana son a bashi fansa, yadda Allah ko haɗuwa zai yi ko sake ramawa zai yi.
Na'am. Yawwa, sosai.
duka A wato abin nan. Shi kuma a wannan damben, ina hake ganin damben nan zai je? Muna da minti guda.
To ni dan bayanin da zan yi kaɗan ne.
To.
Musa, akwai damben da yayi zai bige Dogon Kyallu. Ka yadda Dogon Kyallu ya ce daga nesa zai ɗauka duka kama Dogon Kyallu. Shi kuma Dogon Kyallu, tsayin da ke gare shi kuma ya yi advantage gare shi ya bige Musa.
Gaskiya ne.
Yanayin tsayin da ke akwai mace ranar da suka duk wanda da ke jin commentary na da suka taka sai na ce jin Musa ya koma kamar jariri cikin shi, wanda shi yana da tsayi ta koyaya ya san yadda zai jiwo ma hannu ya bige ka, amma shi Musa yanayin gajere ne. To in dai ba ya matse ba, in dai ba ya matse ba, to zan gaya ma damben nan duk yadda ake tunanin ya bai yi, wallahi wallahi ƙarshe maybe za a tashi ba wanda bige wani. Amma in one situation kuma, idan Musa ya zo duk ya matse ma Dogon Kyallu, yana son duka, Dogon Kyallu ya riƙa kauce mai, to an samu matsala nan kuma. Idan dai bai ba zai tsaya ya zauna da kafa.
Ka taba ganin Musa na bugun iska? Ai baya bugun iska. Da kanka ga Musa ya ɗauki naushi ya buge iska.
abin da nake gaya ma na fahimci ka fahimci magana na.
Sosai dai.
Abin da nake magana shine
To yanzu kana ba Sojan Kyallu sata an sai da zai buge Musa ne ko ne?
A'a, ai na gaya wa Musa shi ma kuma na ce mai idan dai har zai riƙa matsewa, idan ya matse Dogon Kyallu sannan ya kai mai duka, ba daga nesa ba, ya fi ka tsayi sosai. Duk zaka ce zaka yi dambe da shi ka jefa daga nesa, ba za ka same shi ba.
Ƙarshe.
Amma in ka matse kamar yadda kai mai rana ka kai mai duka wanda ya kama shi, duk da ya ɗauke bugun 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 ba a ɗauke bugun gawa, amma dai ne lalle lalle wannan shi nake gaya ma. Amma idan dai Dogon Kyallu bai tsaye da kafa shi aka yi damben nan ba, maybe duk Musa ya zo ya matse shi ya jaye, to damben nan zai tashi haka nan.
Shamsu, mu duba irin yadda ka saba yin hasashe. Yau muna son kai mana hasashe. Musa da Dogon Kyallu, ina haka sa ran wasa za ta je?
Wani ya mun haɗu ya ce min ka ce mu Dogon Kyallu zai Musa zai buge Dogon Kyallu, haka ba Dogon Kyallu kashi 30, ka ba Musa 70.
70, to Ya koma, ya koma 30 da 70 kan Musa.
Ya koma yawwa. To yau na rage mashi a Dogon Kyallu ma a abin nan maki 5 na rage mai percentage 5 ma.
25 da 85 ka ba su?
Da 75 dai.
To 75 da Da 25.
25. Sosai na ma rage yau.
Jama'a.
Kuma ni in na yi hasashe, ba wai ina yanke abin da zai faru ne ba. Ko kuma in na yi hasashe a zo a yi mutum ya ce min boka. Amma dai ba damben ne ake magana ba, ni dai ga hasashen da na yi. 25 75. Idan da rai da lafiya ai zuwa anjima ne.
To, jama'a, kamar yadda muka ƙara gode muku yadda kuke ba mu haɗin kai, musamman wajen danna mana subscribing. To hawa yan nan channel da kuke kallo, Al'amin Sokoto TV, gidan mu Arewa, Jaruman Dambe TV, duka ku zo nan ku ƙara yi mana subscribing.
So na yi.
Eh, muna son mu shi kambun nan na subscriber 100,000 mu ma.
Akwai abin nan da nake son yi.
Eh, to ka yi shi cikin sakan 30, sakan 30.
Ga mahi yawan waɗanda suka cika kira na jinjinawa da sauransu, mutanen Kano, mutanen Katsina, abin da yake Kaduna, wasu daga Lagos, daga yana duk inda suke a faɗin duniya, ni Shamsu Shagon Niga ina godiya da goyon bayan da kuke bani. Sannan kuma duk yadda za ku ga kamar na tanka ma wani, ina so mutane su fahimci cewa ba wai rai na ɓaci na zai ba.
Kana ƙoƙarin fahimtar da shi ne.
A'a, wani mata magana sarƙe take. Idan na zo na yi bayani, ba wai ina nuna rai na ɓaci ne ba. Don haka ina ma kowa fatan alkhairi.
To, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. A madadin duk wanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman mai tashar Jaruman Dambe TV, Shagon Shamsu na Emi, ko ce Bago Shamsu na Mizo Kabago. Ni Alamin Sokoto da na shirya na gabatar nake cewa ku huta lafiya.
Jama'a, assalamu alaikum.